Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya umarci hakimai su shigo Kano domin shirin hawan sallah babba. Hukumar tace fina-finai ta Kano za ta haɗa kai da 'yan bori. Wata gobara ta tashi a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano Poly. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau muna Talata, 11 ga watan Yuni na shekarar 2024, wanda ya daidai da 5 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya umarci hakimai da su shigo Kano domin fara shirin hawan sallah babba. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa daga Ladiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya sanya wa hannu. Sanarwar ta buƙaci hakimai su shigo tare da dagatansu da mahayansu a ranar Juma'a 8 ga watan Zulhijja. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta bayyana ƙudurinta na haɗa kai da ƙungiyar 'yan bori. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ya ce hukumar za ta yi aiki da 'yan borin ne da zummar tsaftace ayyukansu ta yadda za su yi daidai da doka. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar a safiyar yau Talata ta rawaito cewa Abba El Mustapha ya sanar da hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar 'yan borin reshen jihar Kano a ofishinsa. A jawabinsa a madadin ƙungiyar, shugaban majalisar 'yan bori masu aiki da aljanu na ƙaramar hukumar Kumbotso, Malam Sabo Isiyaku Wailari, cewa ya yi sun ziyarci hukumar ne domin ƙulla alaƙa a ɓangaren da aikinsu ya haɗu. A cewarsa, ɓangaren ya haɗa da tallata magungunan gargajiya domin su tabbatar da 'ya'yan ƙungiyar suna amfani da kalmomin da ba su saba ƙa'idar hukumar ba. A safiyar Talatan nan ne wata gobara ta tashi a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Kano, wato Kano Poly. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta sanar da cewa ta ƙone ɗaukacin sashen al'adu da masana'antu na kwalejin. Kakakin hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ya ce kawo yanzu ba a kai ga gano musabbabin tashin gobarar ko girman ɓarnar da ta yi ba. Saminu Yusuf ya ƙara da cewa mahukunta na ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin domin gano haƙiƙanin abin da ya faru. Daga jihar Jigawa kuwa, wani mummunan lamari ne ya faru a jami'ar tarayya ta Dutse, wato FUD da ke jihar, inda wata ɗaliba ta haihu a ɗakin kwanan ɗalibai sannan ta jefo jaririn da saman bene mai hawa uku, wanda ya sanadiyyar mutuwar jaririn. Ɗalibar, wacce aka ɓoye sunanta, ta haihu ne a ɗakin kwanan ɗalibai mata, kuma bayanai sun nuna cewa bata yi aure ba, lamarin da ya babbaya da ƙura da tambayoyi game da yanayin cikinta da kuma haihuwar. Kakakin jami'ar tarayya ta Dutse Abdullahi Yahaya Bello ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya bayyana cewa hukumomin jami'ar sun sanar da 'yan sanda tare da jaddada cewa ɗalibar bata ɗauki ciki a jami'ar ba, inda ya ce watannin su biyu kacal da komawa zangon karatu. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ba da hutun Laraba 12 ga watan Yunin da muke ciki domin bikin zagayowar ranar dimokuraɗiyya. Ministar harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa a safiyar Talatan nan. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin ƙasar Malawi ta sanar da rasuwar mataimakin shugaban ƙasar Saulos Chilima a hatsarin jirgin sama. Shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya sanar a safiyar Talata cewa hatsarin jirgin da Mr. Chilima ke ciki ya yi ajalin dukkan waɗanda ke ciki. Shugaban Chakwera ya ce jirgin ya yi karo da wani dutse, lamarin da ya sanadiyyar tarwatsewarsa da mutanen da ke ciki. Tun a ranar Litinin ne hukumomin ƙasar suka sanar da ɓacewar jirgin sojin da ya ɗauko mataimakin shugaban ƙasar, inda nan take aka shiga laluben gano shi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga maimacin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fara kun ji cewa Sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya umarci hakimai su shigo Kano domin shirin hawan babbar sallah. Hukumar tace fina-finai ta Kano za ta haɗa kai da 'yan bori. Wata gobara ta tashi a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano Poly. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, musamman Abbas Abdulrahman da ya tattara labaran kuma ya tace, da taimakon Zainab Mai Agogo, Habiba Usman ta sarrafa na'ura. Nasir Gambo Abubakar Fage da na karanto nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum.